Wai?
Ni ne nan.
Mai gadi ne?
Eh.
To, ba aiken ka akai ba?
Eh, na siyo. Ashana na siyo.
Ashana?
Eh, Hajiya ce ta ce a siyo mata ashana.
Ashana kuma?
Eh.
To banda abin ka me za a yi da ashana a cikin gidan nan? Katin waya ta ce ma.
Ai 100 ta bayar.
Eh?
Alhaji, ita da take sa katin 3,000, 5,000.
Eh, na manta ta ce text za ta yi da wayar.
Oh, wasiƙa za ta yi?
Eh.
A to ba laifi, bari in jin su.
Eh, na jefar da gawa yanzu a cikin rafi. A'a, babu wanda ya gani. Ga nan zan to gidan dai, ga nan jira ne in zo gidan, bari in zo gidan.
Eh, wallahi yanzu yanzu nan na gaya maka. Insha Allah, insha Allah yanzu yanzu nan ganin zuwa.
Ban gane ba. Kada fita za ka yi baka ci abinci ba.
Kin gani, Khalifa ne mun waya ya ce min jirgin sa ya sauka yanzu, in zo in ɗauke shi a airport.
To shine bai sanar da mu da wuri ba?
Dama ya riga ya gaya min zuwan ba za ta zai mana. Yanzu sai ki tashi ki ƙarasa kicin a harhaɗa abincin saboda yana zuwa nan za mu taho direct. Eh, ina dawowa.
Sai ka dawo.
Abin ya bani mamaki. Na ga Najeriya duk ta canza, gurare da yawa an faffasa titi ana ta gyare-gyare.
A to ba dole ka faɗa ka ba tunda kai da ka tafi Turai ba zaman ka kai ba.
To a yanzu gashi Allah ya dawo da ni. Fata na dai daga nan gidan antina za ka wuce da ni mu ga juna, kaga sai na huta da gorin da ake taimun ban ganta ba.
Tana can ita ma tana zumuɗin ganin ka.
Alhamdulillah, yau dai zan ga antina.
Salamu alaikum. Na'am, shine. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga nan zuwa, ga nan zuwa, ga nan zuwa yanzu nan.
Me yake faruwa ne?
Wallahi jikin baba ne ya tashi. Yanzu haka ma yana asibiti.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hello? A'a wallahi, ni wallahi na yi fushi. Tun ɗazu fa nake jiran ku. Kuma ka san ku nake jira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan, gani nan. Gani nan.
Ya jikin nashi?
Jiki da sauƙi dan ya samu bacci ma. So ga wannan allura ce a samo ta, akwai yiwuwar idan ya tashi zuwa anjima a yi masa.
Yi sauƙi Allah.
Yi haƙuri dan Allah. Dan Allah ki haƙuri.
Ba komai. Ba komai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Jiki da sauƙi. Jiki da sauƙi.
Kada a ce ke ce antintawa.
Au.
Ban kai zama antinka ba ne?
No, ba haka ba ne. Na ga cewar ba a nan ya dace mu haɗu a asibiti ba. Gida ya kamata a ce mun haɗu.
Allah sarki, ai kaddara ce. Amma Allah da zai samu lafiya.
Amin amin.
Halifa nake gani.
Sannu baba.
Halifa nake gani.
Eh, ni ne. Na dawo ne. Ya jikin naka?
Sauki.
Allah ya baka lafiya.
Ba jikin naka. Allah ya baka lafiya.
Za ka je ka ɗebo kayan ƙwarar ka zo kai masa saboda zai ci abinci. Allah ya ƙara.
Amin amin, sannu sannu likita.
Yanzu za ki iya ba shi abincin ai.
Ina Musaddiq?
Mama.
Musaddiq, rayuwar nan da kake ganinta silbi gare ta. Dole kana ji kana gani za ta sauke ta baka. Amma kasancewa ta bani da lafiya ba shi ke nuna cewa lalle mutuwa zan yi ba. Amma fa ba za ku iya hanawa ba idan zan mutu. Wasicin da nake bayarwa a gare ku shi ne, idan na mutu kada a yi mun kukan kyara. Abin da nake nufi, kada a yi mun kukan da za a ɗora hannu aka ana na shiga uku na lalace, ko a daga dukan fuska ko ana yaga riga. Wannan haramun ne a cikin shari'ar addinin musulunci. In aka yi haka to ana yi wa mamaci azaba da irin wannan kukan da aka yi. Amma idan mamacin ya ba da wasiya kada a yi masa, ya zama an yi, to ba za a yi masa azaba. Wannan ita ce wasiya ta gare ku. Kama ni in kwanta. Ina Musaddiq?
Na baba.
Halifa.
Na baba.
Duk duniya ban da wani abin alfahari illa in ga kun zama aminan juna. Ina da buri ya zama a ranar gobe alƙiyama an nuna ku, ku ne ‘ya'yana waɗanda kuka riƙe amanar juna, babu wanda ya ci amanar ɗan uwansa a cikinku. Kamar inda na sha gaya muku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu mutumin da zai shiga aljanna sai ya bi ta kan siraɗi. Shi kuma siraɗi a gefensa an ajiye amana, an ajiye zumunci. Idan baka je da amana ko zumunci ba, Komai iya ibadarka, komai iya dagewarka wajen bin Allah, to ɗan wuta ne kai.
Sannu ba.
Sannu baba.
Yawa. Sadiq.
Na'am.
Kai ne babba.
Na'am.
Halifa.
Na'am.
Kai ne ƙarami. Ka ji tausayin ƙaninka, ka riƙe shi ku yi zumunci, kada ku rarraba, kar ku da ku yi wani abu ba tare da wani ya sani a cikin ku. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-kabiru fil ikhwati huwa bi manzilatil abi. Babba a cikin gida matsayinsa na uba ne. Duk irin rawar da zai taka irin yadda uba zai yi haka zai yi. Halifa, ba ka da uba in ba Musaddiq ba. Na mutu. Duba da wannan nassin hadisi. Duk abin da za ku koyi tare, kar ku da ku ci amanar juna. Kai Musaddiq ka rahamta masa, ƙaninka ne, ɗanka ne. Kai Halifa kai masa biyayya. Yayanka ne, babanka ne.
Abba, idan kana irin waɗannan maganganun sai in ji jikina ya yi sanyi. Za ka samu sauƙi insha Allah.
Halifa, ai kullu nafsin za'iqatul maut. Dukkanin rai sai ta ɗanɗana mutuwa. Ni na yi sallah, kuma mai ɗakin Musaddiq ta yi sallah. Ku ne ba ku yi ba. Saboda haka ku bar ni ku je ku yi sallah. Zaman ku a nan ba zai hana Allah ikonsa ba. Ku tashi ku tafi.
Likita, me yake faruwa ne?
Sai dai ku yi haƙuri.
Likita, ban fahimci me kake nufi ba. Idan kai baka gane ba, ka kira mana babban likita ya mana bayani mana. Haƙurin me za mu yi? Me kake nufi?
Allah ya karɓi ransa.
Eh? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya dai?
Inna lillahi wa inna
Ya dai? Ya na gan shi a rufe?
Sai dai ku yi haƙuri fa. Allah ya karɓi abinsa.
Eh?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu na fa muka rabu da shi ce mu je mu sallah. Kana nufin ka ce ya rasu?
To ai shi ne likita. Ya haka ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wai ka kira babban dakta mana in kai baka fahimci me ake nufi ba a nan wajen.
Ku yi haƙuri. Haƙuri shi ya kamace ku.
Dama wasiyan da yake mana mutuwa zai yi?
Ku yi haƙuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da gaskiya mutu ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah.
Da gaskiya mutu wallahi. Wallahi ya mutu, gashi nan baya numfashi. Wallahi da gaske ne. To gashi baya numfashi wallahi. Wallahi da gaske ne ya mutu. Allah cikin ikon shi yau kwana 40 kenan da rasuwan Abba.
Allah ya ji kan Alhaji.
A kwana a tashi ba wuya. Allah ya ji kanshi. Allah ya sa ya huta. Mu kuma Allah ya kyautata namu ƙarshen.
Amin amin. Sai dai ina da wata shawara da na yi tunani a kansa.
Na'am.
To, akan Halifa ne.
Ok. Mece ce shawarar taki?
To, me zai hana Halifa ya dawo nan ya ci gaba da zama tare da mu? Saboda zama a can gida shi kaɗai yakan iya jawo mana surutu da maganganun mutanen gari. Ni fa a nawa tunanin kenan.
Ni kaina na yi tunanin hakan. Kin dai riga ni furtawa ne kawai. A kai Halifa, yaya ka gani? Za ka dawo nan ɗin?
Ai kawai jiran umarninka nake. Domin ina ka akan wasiyar Abba da ya bari cewar komai rintsi in umarninka. Duk abin da ka ce kawai shi za a yi.
Allah ya maka albarka. Allah ya kan Abba.
Wato kin san me yake bani mamaki? Ki ce kira na a waya, in ban ganka ba zan iya bacci ba, in ban ji muryarka ba hankalina ba zai iya kwanciya ba. Yau kuma sai gashi ni ne ake ɓoyewa fuska. Shin ko ba a so in yi tozali da wannan kyakkyawar fuska ne?
Kai ma da kanka ka san cewa wannan ranakun yana da bambanci da sauran ranakunmu. Don haka sadakin da tsada.
To shikenan. A yi min kuɗin ko nawa ne, ni kuma take yanzu zan biya.
Sadakin shine ka buɗe fuskar amaryarka.
Kawai?
Shikenan.
To ai shikenan. Bismillahirrahmanirrahim. Amince tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya bani ikon mallakar wannan kyakkyawar fuska mai ɗa'a, mai ilimi, mai wadatar zuci. Allah na gode maka da ka bani ikon mallakar wannan baiwa Allah. Allah na gode maka da ka bani iko na zaɓa wa ‘ya'yana uwa ta gari.
Kafin mu fara cin komai sai ka tashi mu je mu yi alwala, mu sallah raka'a biyu, mu gode wa Ubangiji da ya nuna mana wannan ranar ta farin ciki.
Haka ne, amma ya da tunanina ki ɗan fara ɗiban zabo tukunna ko?
A'a, an fara yi, saurin me kake kuwa?
A'a to bari in yi alwala sai ki dawo, sai in dawo sai ki je kin ji ko? Na ga loma amarya.
Loma ka bata fitawa ba?
Wato kin san wani abu?
Sai ka faɗa.
Wallahi ina tausayawa samarin da ba su yi aure ba.
Allah ko?
Sai yanzu fa na ƙara tabbatarwa cewa ni ɗan gata ne yanzu.
Allah.
Ke ni fa rabon da in ci abinci mai daɗin wannan da nake ci yanzu tun a Saudiya.
Wannan ai zolaya ce. Kawai dai kana zuga ni.
Mai abin zolaya, ai gaskiya ce na faɗa. Ni fa matuƙar za ki dinga yi min taliya spaghetti irin wannan. To ai kin gama min komai. Bari in faɗa miki wani abu da baki sani ba. Ni fan da yake gani babu wata ƙaddara da za ta zo daga hagu ko dama, gabas ko yamma, kudu ko arewa da za ta raba mu da ke. Mutuka raba.
Ai kuwa in dai ni ce zan dinga yi maka linkin ba linkin wannan. Abin da ya fi spaghetti ma zan dinga saka maka, ƙwai zan dinga barbaɗa maka a kai kana ci kana ja kana jin daɗi. Ga kaza a gefe.
Inna lillahi wa
Ai na fi so in ta saka farin ciki.
Ita kisan kai zaki.
A'a haba dai, ni dai kawai in saka ka ji daɗi. Kai ka san kai ne farin ciki na.
Allah.
Sosai.
Wato rabin abin da zaki sa ni farin ciki shine ga kina ƙara cika min wannan farantin da spaghetti da ƙwai.
Allah mijina.
To ai ina gaya miki ran da kika mutu ma tare za a binne mu.
Ba zan ma mutu ba, muna nan tare. Ya Allah, na roƙe ka, ka bani dama in ci gaba da faranta wa mijina rai. Ya Allah, ka sa ranar gobe ƙiyama ya ɗaga ƙafarsa ya ce in shiga aljanna.
Wato yanzu ma ƙafata a ɗage take.
Allah ko?
A ki roƙi mutuwa ki gani in baki shiga ba.
Ai ni da kai mutuƙa raba.
Ki ɗebi spaghetti nan.
Ai tun ɗazu ina ci. Ni dai na ga yadda kake ta santi a kai.
Ci dai spaghetti nan.